Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Wasu Mazan, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Doke take a ƙasa tana kuka irin kukan da ke bayyana da tsantsan tashin hankalin da take ciki. Tsananin kukan da take ne ya haifar da muryar ta tawa disashewa izuwa a shakakkiyar murya da ba lallai ka jiyo abin da take faɗa ba. Duk da ƙoƙarinta wajen ganin ta ciyar da sautin nata ya zuwa ga wanda shine ya zama sular kukan nata. Haba Abban Shirem, wannan wata irin masifa ce haka, wata irin rayuwa ce kake neman jefa ma a ciki, ni da yaranka? Ka ji tsoron Allah Abban Shirem, ka tuna cewa ni amanar ka ce, kuma tsakanin ni da kai akwai ranar da Allah zai yi hisabi ga duk wanda ya cuci wani a cikin mu. Na roƙe ka a matsayina na matarka kuma uwar 'ya'yanka, ka ji tausayin mu ni da su ko da kaɗan ne a cikin zuciyarka. Wani irin wurgo kwanan tasa daga can cikin ɗaki wanda take kira da Abban Shirme har ya kusan dakar mata goshi, yana ci gaba da watso sauran kayan nata da ke cikin ɗakin. Har ya gama watso su wata tsaf, ta da jawo ƙofar ya kulle da makulli yana faɗin, "Kin gama Batulu? Na ce kin gama?" Ya ƙare magana yana shuri da wasu kayan da ke gabansa cikin zafi da kuma ɓacin rai. A tsorace ta da ba tare da maƙe jikinta waje ɗaya. Tana ƙwalla kafin ta ankara ta ji saukar wani abin aboshinta. Sakamakon shuri da wasu kayan nata da yau, ashe tasar da ke ciki ce. Ta daki goshin nata ya fashe, sai ga jini ya fara zuba. Ya ƙara ta saki saboda tsananin zafin da ta ji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abban Shirin, ka fasa mun goshi." Ba tare da ya damu da halin da take ciki bai ja tsaki haɗe da nuna ta da yatsa. Yana faɗin, "Kaɗan ma kika gani Batulu. Wallahi tallahi yau ko mutuwa zaki dole sai kin bar mini gidana. Tunda ba na mahaifinki ba ne ba. Banda bakin hali da bakin naci irin naki ni kake auren nan. Kuma na ce na gaji ba zan iya ba. Amma kin zauna kina faman yi min magiya tare da ɓata lokacin ki a banza a wofi. Sai ka ce an faɗa miki cewa dole sai da ke ne zan rayu. Ko kuma ana aure dole ne." Cikin kuka tana dace goshin na ta ce, "Ko ɗaya ba a yin dole a ban Shirin. Amma ina so ka tuna alƙawarin da kai mana a can baya. Ka tuna irin so da kuma ƙaunar da wannan batulun taka ta yi maka. Ka tuna tsantsan halacci da irin zamantakewar da muka yi da kai. Yanzu idan ka ce na tafi na bar maka gidanka, ina kake so na je? Ina zan tafi na barka da yara na fi sabilillahi? Wa zai kula mini da su idan ba na nan? Ya rayuwarsu za ta kasance idan ka saka ne nesa da su? Me zai faru da tarbiyyarsu a bayan idanuwa na? Shurem, Sudes, Bilal, Hisham da kuma Jawad. Har yanzu dukkanin su ƙananan yara ne. Gabaki ɗaya ba su gama sanin ciwon kansu ba. Ba za su iya kula da kansu ba. Ya kamata ka bar ni ko dan su. Abban Shirin, na roke ka dan Allah ka bar ni na zauna da 'ya'yana na rayu da su. Ko da kuwa za ka tsinke igiyar da ke tsakanina da kai." Ta ƙare magana ta da sake dukawa a gabansa tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Wani irin mugun kallo ya mata tare da hamɓare ta gefe yana faɗin, "Lalle ba ki da hankali Batulu, kuma iska na wahalar da mai kayan kara. Na lura har yanzu baki fahimci yaren da nake miki ba, sai na haɗa miki da wanda za ki fi fahimta tukunna. Wanda shashanci irin naki kamar ni kike tunani idan kin tafi kin bar ni da yara na za mu rasa yadda za mu yi? To ki farka dan kin tafka babban kuskure. In dai Amadi ne, kin ya jima da samu a kansa mafita shi da yaransa. Jibi jibin nan ba da jimawa ba za a kawo min sabuwa amaryata. Dan haka maza maza ki tashi ki bar min gidana. Ba na son ko sakan ɗaya ki ƙara a ciki, kin ji na faɗa miki." Yana kaiwa nan juya wata zai bar wajen cikin hanzari ta riko kafafun tana kuka tare da sake mishi magiya akan ya haƙura. Amma tsabar taurin rai irin na Abban Shirin shure ta gefe a ɗaya dukowa ya sa hannu ya finciko ta sai da ya miƙar da ita tsaye. Sannan ya shiga janta. Tana yi tana turjiya tare da roƙon sali ta ƙofar gida da ƙarfi ya tura ta waje. Ta faɗi ƙasa. Tana faɗuwa daidai ƙafafuwan ‘ya'yan nata da suka taso daga makaranta yanzu suna ƙoƙarin shiga cikin gidan. Ɗago kanta tana hawaye tare da sakin murmushin ƙarfin hali saboda ganin su. Tashi ce zaune tana ƙoƙarin share hawayenta sai ta ga duka sun faɗo jikinta.
Tare da saka kuka. Ganin ita ma tana yi. In banda shirin da ya tsaye yana kallon ummanta tare da mahaifinsa da ke tsaye a bakin ƙofa. Ya kankare ko ina kuma irin ko a jikin nasa nan ba tare da nuna damuwa ba. Kasancewar shi ne babba a cikinsu kuma yana da shekaru 13 a duniya yanzu. Ya sa ya maido da kallonsa ga umman tasu da goshinta ke jini. Hannunsa ya sa ya goge mata tare da sake kallon mahaifin nasa. Suka haɗa idanu ya ce, "Abba, me ya faru da ummanmu? Me ummanmu taimaka kake saka ta kuka ko da yaushe?" Abu, malaminmu na Islamiyya ya ce babu kyau musulmi ya riƙa cutar musulmi dan uwansa. Gashi kai kana cutar ummanmu. Shin kai ba musulmi ba ne kamar ta? To sai aka yi mai dan ni musulmi ne. Shi malamin naku bai faɗa muku cewa ba a zaman aure dole ba ne? Ka ji min dan iskan yaro. Maza zo ka wuce gida ko na zo na make ka a wajen. Kai ma ku da zo ku wuce gida, kuna wani kallon ni kun wani zauna kuna kallon ta, ko na hallaka ku sheguyen iskan yara. Ni ka daina haifata min yara domin su ba shegu ba ne, kuma ni ban haifi 'yan iska ba. Ina roƙon Allah da ya kare su da zaman haka. Wallahi wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba na son na tafi na barka da yarana. Kuma ko za ka kashe ni ba zan taɓa iya tafiya na barka da su kana jifan su da ire-iren waɗannan mayagun kalaman ba. Tur da hali irin naka, Allah ya shirye ka. Wallahi na yi nadamar haɗa jinina da kai, don baka cancanci a kira ka da mahaifi ba, sai dai makashi. Fawo kake ji kafin ta rufe baki ya ɗauke mata da maruka haɗe da binciko yaran da ke jikinta yana tura cikin gida. Yana faɗin, "Na ji batulu, ni ba mahaifi ba ne, makashi ne, amma kuma na rayuwarki ba. In gani ne Amadi, na yi miki alkawarin da zai kin fara kuka kenan har abada. Dan kin yi ban kwana da yarana ba za ki sake ganin su ba. Ta haka ne zan tabbatar miki da kalmar da kika kira ni da ita, wato makashi. Dan sai dai san da kike yi masu ya zamo ajalinki ta silata wawuya kawai da ka mai zuciyar karnuka. Maza ki bar mun ƙofar gida kafin na kakkarya ki." Ya ƙare magana haɗe da shure ta da ƙafarsa yana hambare ta gefe. Ta gudu shirin da ke tsaye ƙofar gida ya zuba musu ido, ya rugo ya tallafa mahaifiyar tasa da ke ƙasa kwance. Duk da ba shi da ƙarfin yin hakan, yana kallon cikin idanuwanta da suka yi jajir suka kumbura saboda tsabar kuka. Ya ce, "Ummu, wani abbanmu ke so ya ki yi masa ne? Me kika yi yake ce miki jaka?" Kafin ya ƙarasa ta saurin rufe mishi baki a ɗaga rintse idanuwa. Hawaye na zubo mata ce, "Ban yi mishi komai ba Shirin, kawai so yake na bar masa gida kuma ba zan iya ba." "Saboda mai, Umma? Ki bar masa gidansa mana in dai zai daina dukan ke, daina zagin ki, tunda haka yake so." "Ba zan iya ba Shirin, ba zan iya tafiya na barku ba. Idan na tafi Shirin ma zai kula min da kai da kuma ƙannanka?" "Allah mana Umma." "Umma, Allah shine zai kula miki da mu. Ko kin manta kin faɗa mana cewa Allah shi ya halicce mu kuma shi ke shiryar da mu, shi yake ciyar da mu kuma yake ba mu lafiya idan ba mu da lafiya. Sannan shi yake kashewa kuma yake rayarwa. Idan muka yi sabo shi yake yafe mana ya gafarta mana. Idan har hakan da kika taɓa faɗa mana gaskiya ne, to ki je mana Umma. Wannan abin ya isa haka, ki tafi, Allah zai kula da mu. Ni da yan uwana babu abin da zai same mu sai abin da ya tsaro mana, kamar yadda kike faɗa mana a koda yaushe. Umma, idan kika ci gaba da zama ne ina kallon wannan abin da mahaifina ke miki, zai iya kashe min zuciya, don ba zan iya yunƙurawa na rama miki ba saboda sanin girmansa da nai da ke ce kika ɗora na a kai. Dan Allah Umma ki tafi, Allah zai kula miki da mu, kin ji?" Ya ƙare magana yana kuka tare da faɗa a jikinta. Rungumin shi ta tsam tana wani irin kuka da ke cin zuciya. Shi kuwa abban shirin tsaki ya za da komawa ta cikin gida yana ci gaba da bambami. Jikinta a sanye ta tashi zaune cike da mamakin irin kalaman da suka gama fita daga bakin Shirin. Gabaki ɗaya tashin hankali da soyayya da take wayanta sun mantar da ita tasirin wannan ayar da ya gama faɗa, wacce a koyaushe take lakanta yaranta ita a matsayin abin dogaransu a duk inda suka tsinci kansu, ba tare da ta damu da ƙanƙantarsu ba. Dan ko kaɗan ba ta yi tsammanin za ta zauna a kansa haka ba saboda ƙananan shekarunsu. Sai ga shi ashe tuni Shirin ɗinta ya riƙe ayar tsaf kuma ya iya fahimtar da ita dalla-dalla.
Da ma'anarta yadda ta sanar musu, kuma har yana tunatar da ita kowace gaba ta ayar cike da sanin tasirin da suke da shi a rayuwar ɗan adam. Ɗago shi ta sa hannu ta goge masa hawayen tare da rugo shi ta miƙe tana kakkaɓe jikinta. Sannan ta ce, shikenan Shirami, shiru haka. Zan tafi. Zan baro mahaifinku gidansa kamar yadda ya buƙata domin ka tunatar da ni abin da na kasa tuna a daidai wannan gabar. Tabbas Allah zai kula da ku fiye da kulawa da zan muku. Amma kafin na tafi ina so ka yi min alkawari za ka rayu bisa kyakkyawar turba ta Islama kai da yan uwanka. Kada ka bari rashi na kusa da ku ya gurɓata muku tarbiyya har ya sa ku manta da wanda ya fi ni ku kama turbar sheɗan. Sannan kai muna alkawarin shirin ba za ka wata turba daga cikin ɗabi'un mahaifinka ba, kuma ba za ka bari ƙannenka su bi ba. Zan yi matuƙar farin ciki idan kuka bi mahaifinku kuma kuka yi masa biyayya. Ko kyautata masa ga abin da bai saba wa Allah ba. Idan kai mun wannan alkawarin shirin, to tabbas zan bar gidan nan zuciyata na cike da aminci haɗe da nutsuwa a kanku. Ta ƙare magana haɗe da miƙa mishi hannu. Sai da ya goge hawayen da suka jika mishi fuska sannan ya ɗora ɗaya hannun nasa. Ya ce, na yi alkawari Umma, zan yi haka. Insha Allah. Alhamdulillah Shiram, insha Allah ni ma ta za ta kasance a tare da ku. A duk inda kuka shiga faɗin duniyar nan, kuma har iya ƙarshen rayuwata ku yi haƙuri. Da yarda Allah hakan ba zai hana ku ɗaukaka ba. Za ku ɗaukaka Shirin tunda har ka zaɓar muku kulawar Ubangiji fiye da tawa. Tana gama magana ta nufi cikin gidan da zuma ɗauko jakar kayanta da ya watso tsakar gidan. Saurin dakatar da ita tare da cewa, a Umma, tsaya a nan, kada ki shiga, me kike so a ɗauko miki? Jakar kayana, daga nan kuma sai na ga ƙannan naka ko kuwa. Shiga ya ciki ya ɗauko mata jakar kayanta tare da tasoyin wannan nasa ga tare da tasoyin wannan nashi a gaba. Ya tallafo da wanda ke ƙarami wanda yanzu yake da shekaru 3. Shi kuwa mahaifin nasa da ke zaune yana ci gaba da faman zabga faɗa da bala'i. Yana ganin haka ya kwala mishi kira. Sai ya tafi ne kafin ya juyo yana kallon sa. Gidan uban wa za ka je da su? Za mu je wajen Umma ne kafin ta tafi. Ka rabu da ita Shirin, kar Allah ma ya sa ta tafi. Yau in ba ta mamaki a unguwar nan don sai na wulaƙanta ta a gaban idanuwan mutane. Yadda ko da za a ce ta bi ta ƙofar gidan nan ba za ta taɓa bi ba. Rasa idanuwa ya da buɗewa sai ga ƙwalla na sakuwa kan fuskarsa saboda raɗaɗi da kuna da ya ji. Zuciyarsa na yi jin maganganun da mahaifinsa ke faɗa. Ambatan Allah ya shiga yi kafin ya samu ƙwarin gwiwar ficewa daga gidan ba tare da ya ce da mahaifin nashi komai ba. Da gudu yaran suka yi kanta haɗe da rirriƙe ta, ta amshi Jawad da ke hannun shi tana murmushi haɗe da shafa sumar kansa. Sannan ta ajiye shi tana kallon kowannensu ɗaya bayan ɗaya. Umma, wai za ki tafi? Shiga sai faɗa yana kallon ta. Kafin ta ba shi amsa shi ma Bilal ya ce, Umma, dan Allah kada ki tafi. Tana ƙoƙarin cewa wani abu shi ma Hisham ya jefo mata tashi tambayar. Umma, wai da gaske idan kika tafi ba za ki sake dawowa balle ki bi ta ƙofar gidanmu? Ajiyar zuciya ta sauke idanuwanta cike tab da ƙwalla ta kamo hannun Sudes. A ɗaya cewa tabbas tafiya zan yi Sudes. Ka yi haƙuri, dole zan tafi Bilal. Shi ma ta kamo hannunsa ta haɗa da na Sudes ta riko na Hisham. Shi ma ta haɗe waje ɗaya tana kallon sa. Ta ce, Hisham, ta uwar da ke da 'ya'ya irin ku kuma a cikin wannan gida za a ce ba za ta dawo ba? Kwantar da hankalinku. Ba ta kowa ƙofar gidanku kaɗai ba, har ciki sai na shigo don na duba ku, kaji ko? Da gaske umman mu? Sosai Shirin, dai muna da rayuwa, ta faɗa tare da kamo hannunsa ta damƙa na 'yan uwan nasa a ciki. Tana faɗin, ga amanar 'yan uwanka nan a hannunka Shiram, Allah ya kula min da ku kuma ya amintar da ku daga dukkan abun ƙi. Ku bi Allah sannan ku bi mahaifinku. Shurem, Sudes, Bilal, Hisham, Jawad. Ku yi wa mahaifinku biyayya sannan ku yi wa yayanku biyayya, kuma don Allah ku haɗe kanku ku so junanku. Ta ƙarin magana tana ɗaura hannun Jawad ɗan auta a kan nasu. Sannan ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin mai da hawayen da suka zubo mata haɗe da juyawa. Ta ɗauki jakarta tana ƙoƙarin barin wajen. Ji ta yi wani abu ya dokar mata kai, ta juyo don ganin ko meye. Farar takardar da ta faɗi ƙasa wacce ita ce ta doki kanta ta ƙurawa idanuwa. Tare da dago kai tana kallon kafafun abban Shirin.
Da ke tsaye gabanta tun daga ƙasa sama suka haɗe idanuwa. Ga takardar ki na, ki je, na sake ki saki biyu, kuma kada ki sake dawowa ƙofar gidana. Sai da ta duka ta ɗauki takarda haɗe da karkaɓewa, sannan ta kalle tana murmushi. Lokaci da ya hawaye na sauko mata. Ta ce, "Alhamdulillah. Na gode a abin Shirin, Allah ya albarkaci yaranmu kuma ya baku zaman lafiya kai da amaryar da za a kawo maka jifi idan muna da rai." Ƙaryar banza, wani zaki nuna wa tauhidi? Malama, ina ruwanki da zaman lafiyar mu in banda munafunci? Ba ta ce da shi komai ba, ta wuce abinta tana jin wani irin jiri na ɗaukar ta. Da gudu Shirin ya nufi wajenta tare da riƙo hannunta. Kallonsa ta yi tana ta juya tana kallon mahaifin nasa da ya ta sake ya siya sham. A gaba suka cikin gida suna kuka. Girgiza kai ta riƙe hannun Shirin da ke kallon su. Shi ma suka ci gaba da tafiya zai raka ta titi. Sai da suka ɗanyi nesa da gidan tukunna sanin ta buɗe jakar kayanta ta fito da littafin Hisnul Muslim. A ciki haɗe da miƙa mushi. Tana faɗin, "Ungo wannan littafin, Shirin. Bayan Alkur'ani, shi ɗin waraka ne ga dukkan damuwa da kuma cututtukan da suka addabi rayuwarku na jiki da kuma zuciya. Ka yi ƙoƙari ka haddace sa in so samu ne, kuma ka sa kannan ka su ma su haddace, musamman ɓangaren azkar na safiya da maraice da kuma ɓangaren addu'o'in ciki. Idan kuka yi haka, Allah zai zubanci lamuran ku. Ka ji ko?"